الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي السمح قال: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم، فأتي بحسن أو حسين فبال على صدره صلى الله عليه وسلم، فجئت أغسله فقال: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. رواه أبو داود وابن ماجه والنسائي والدار قطني والحاكم وصححه. وقال أبو زرعة الرازي: لا أعرف اسم أبي السمح هذا.
Wani hadisi abin da yake karantarwa shine fitsarin yara ma najasa ne. Fitsarin yara ma mene? Najasa ne, dole sai an tsarkake. Kuma ko da ɗan jariri ne wanda yanzu aka haifa, in yayi fitsari sai an tsafta, sai an tsarkake shi. To sai dai kuma muna fahimtar cewa akwai bambanci wajen ƙarfin najasar. Haka najasar ya mace ta fi ƙarfi sama da najasar ɗa namiji. Jarirai idan suka girma aka yaye su suka fara cin abinci, to sun zama iri ɗaya. Amma idan suna shan mama ne, to najasar ɗa namiji tana ƙasa da ƙarfin najasar ya mace. An fahimta ko? Wannan shine abin da malamai suka yi ijma'i a kai, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa a cikin Sharhu Sahihu Muslim. Amma kuma baya nufin wai fitsarin yaro namiji shi ba najasa ba ne, kamar yadda shine mazhabar Zahiriya. Shi Dawudu Zahiri ya ce tun da Annabi bai ce a wanke ba, to ba najasa ba ne, kawai dai ka yayyafa ruwa, amma najasa kan dole sai an wanke. To amma sauran malamai duk sun saba masa, suka ce najasatun khafifa, najasa ce amma mene wadda bata da nauyi. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu cewa idan yarinya mace ta yi fitsari, ko yanzu aka haife ta, ita fa sai an wanke. Don haka wannan hadisi yana nuna cewa uwaye mata waɗanda su suka fi ta'amuli da yara jarirai su riƙa yawan kula domin su sani fitsarin yaro, sawa'un namiji ne ko mace, najasa ne. Kuma duk lokacin da ya zuba akan tufafi a wanke tufafi, duk lokacin da ya zuba akan shimfiɗi ko a ƙasa inda za a yi sallah a wanke wurin, duk lokacin da ya taɓa jikin yaron a wanke jikin yaron don kar ya taɓa jikin mutum, kuma shi kansa yaron bai halatta a bar shi dama da najasa a jikinsa ba. Haka ku daina yin sakaci da fitsari, saboda tsoron hadisin da muka karanta a baya, la yastatiru min al-bawl ko la yastabri'u min al-bawl. Kar ku rinka bari yara suna fitsari a ko ina. Ku yi ƙoƙari wajen tarbiyya, kuna karantar da yara su gane idan za su yi fitsari su nuna alama, domin ku ɗora su a inda za su yi a ɗauka a zubar. Amma idan yaro bai riga yi wayo ba yanda zai yi fitsarinsa a koyaushe, to ke uwa ke ce zaki kula wani irin abu zaki sa masa wanda zai tare fitsarin kar ya zuba ko kar ya fita. Sannan kuma idan ya yi ɗin, to a wanke a tsaftace, saboda lalle fitsari najasa ne, sawa'un namiji ne ko mace. Amma namiji idan yaro ne jariri, ta kawai ruwa zaki ɗauko ki yayyafa. Ya ake yayyafa ruwa kuma ya ake wankewa? Idan yarinya ɗiya mace ta yi fitsari, za ki kama wurin ko za ka kama wurin, kana riƙe da yaro ya maka fitsari a riga ko a wando ko a ina, sai ka kama daidai wurin, sai ka zuba ruwa, sai ka matse ko kuma ka mutsike ta yanda ruwan da shi da abin da aka zuba ruwan a kai duk za su tafi tare da ruwan, amma ruwan ya fi yawa sama da abin da aka zuba ruwan a kai. Wannan shine yadda ake wanke najasa. Kuna fahimta? Amma yadda kuma ake yayyafi a kai da bambancinsu da wankewa shine shi ba sai an cuɗa ko an matse ba, a yayyafa ruwan ya jiƙe shi. Amma shi ma yayyafawan ba yayyafi irin yadda da yawa mata suke ɗan yi su ɗan watsa, ba watsawa ba, a yayyafa ta yadda za a jiƙa wurin ta yadda ruwan da aka jiƙan ya fi yawa sama da shatin inda fitsarin yake, amma ba sai an matse ba. Wannan shine ma'anar yayyafa ruwa.
Kar ku ɗauka yayyafa ruwa shine a watsa haka, a'a, a jiƙa shine ma'anar yayyafawa. Sawa'un jiƙan ɗiba kika yi aka zuba, sawa'un yayyafawar aka yi, kai dai a yayyafa ta yadda zai shafe iya inda ake ganin shatin fitsari ya taɓa. An fahimta? Da aka ce yaro, menene haddin yaro da ake nufi a nan? Yaro da ake nufi, kamar yadda al'imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi yake cewa, shine yaron da bai riga ya fara cin abinci ba. Ibnul Qayyim ya ce cin abincin da ake nufi cin abinci na raɗin kansa. Kuna fahimta? Idan akan ɗebi abinci a ɗura masa, shi baya ci da kansa, sai an sa masa ya ci, wannan duk ba cin abinci ba ne. Sai yaro da kansa yana ɗaukan, yana so shi, kuma abincin yana ƙosar da shi yanda ba ruwansa da sai ya ca nono. Ba wai dole sai in an yaye shi ba, amma in dai ana ba shi abinci kuma zai iya ya bar nono in ya ci ya ƙoshi, to wannan shine ma'anar yaron da ya wuce haddin da ba za a wanke ba, sai dai a yayyafa. An fahimta? Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa abincin da ake nufi alladhi lam ya'kul ta'am, ya ce fa banda nonon da ake bashi, banda dabinon da ake bashi lokacin tahaniki, banda zuma ko magani da za a riƙa bashi, wannan duk baya ciki. Ana nufi abinci da zai ci a raɗin kansa kuma ya iya ji ya wadatu, ba sai ya sha mama ba, ko da ko yana shan maman. An fahimta? Sannan yana cikin abin da muke koyo a cikin wannan hadisi, mu sani cewa da hukuncin yaro jariri da hukuncin jariri ya fa duk ɗaya ne, ba a rabawa sai inda shari'a ko nasi ya raba. Nan ma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ne, to amma ya raba ne a nan domin a san da cewa duk sauran inda bai raba ba fa iri ɗaya suke. Don haka kashin su iri ɗaya ne, tumbuɗin su iri ɗaya ne, duk da cewa ba najasa ba ne tumbuɗi. An fahimta? Jinin su iri ɗaya ne, baka ce na namiji ya fi na mace, na mace ya fi na namiji, duk iri ɗaya ne. Inda Annabi sallallahu alaihi ya raba nan ne zaka raba, wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi. An fahimta? Sannan kuma waɗansu malamai sun yi ta ƙoƙari wai su gano menene ya sa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai ce hikima, domin duk abin da ake a cikin addini akwai hikima a ciki. Menene hikima ne na bambanta tsakanin fitsarin namiji da fitsarin mace?